Assalamu alaikum warahmatullah Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyon na kawo mana update mai mahimmanci dangane da Pi Network. Idan kun shigo cikin application ɗin, za ku ga sun sa Pi 16 Anniversary Pi Day 2025. Ma'ana Pi ya cika shekara 6, suna murna. So wannan Pi Day ɗin na 2025 shine 14 ga watan March suka sake wannan update ɗin. So a wannan update ɗin sun faɗa abubuwa masu mahimmanci wadda a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku. Kamar yadda kuke gani, idan kuka shigo cikin wannan button ɗin da aka sa .pi domain auction, zai kawo ku nan wannan shafin inda suke cewa Pi Day 2025, expanding the ecosystem with utilities on all level after open mainnet. So wannan suna nufin cewa tsarin gudanar da faɗaɗa Pi Network a dukkan matakai a bisa amfani da Pi bayan open mainnet. Bayan gabatar da open mainnet da kuma ba da lamunin alaƙa da external, Pi Network ya shiga sabon ƙarni ta yadda zai bunƙasa tsarin ecosystem zuwa ga babban blockchain don faɗaɗa aikin shi a dukkan faɗin duniya. Akwai miliyoyin pioneers da kuma dubbannin kasuwanni da ke alaƙa da Pi Network wajen gudanar da kasuwanci ta hanyar gina manhajoji daban-daban da Pi community suke biɗa da kuma buƙatar Pi ecosystem don samun ƙarfi da kuma tsayuwar Pi, da ba iya community na Pi za su amfana da Pi ɗin ba, har da duniyar cryptocurrency da internet gaba ɗaya. Akwai features guda huɗu da suka kawo. So na ɗaya shine Pi domain, na biyu shine Pi First Shopping, na uku shine mainnet ecosystem application expansion, sa'annan na ƙarshe shine mainnet ecosystem recap, wadda a wannan bidiyon za mu yi focusing akan Pi domain. So shi Pi domain suna ne na musamman da ake kira unique digital identifier. Kamar yadda kuka sani, a dukkanin website ko shafuka na intanet akan ziyarce su ne, zaka ga an sa .com ko .org ko .ng da dai sauransu. So su ma Pi Network sun kawo wannan tsarin ta yadda community nasu su iya zuwa su gina manhaja ko website, okay, a cikin yanar Pi Network, ta yadda za su iya amfani da sunan brand ɗinsu ko sunan website ɗinsu, sai su sa .pi, ta yadda kowa da yake cikin Pi community zai iya shiga ya ziyarce su domin siyayya ko domin wani kasuwanci ta wannan hanya. So shi Pi domain yana da matuƙar muhimmanci ta yadda zai ƙara faɗaɗa maka kasuwancinka domin samun digital presence. Sa'annan kafin ka samu wannan Pi domain ɗin, akwai buƙatar sai ka siya wannan domain ɗin. Kuɗin da zaka siya da shi kuma shine Pi. Kuɗin Pi zaka biya guda 10, sai a baka wannan domain ɗin, zaka yi rijista. Sa'annan dangane da eligibility na wannan Pi domain ɗin, so kowa da ya mallaki Pi, okay, ko through mining kai ko siyansa kai a exchanger ko ma dai ya, in dai kana da Pi a yanzu, kana da dama da zaka iya siyan wannan domain ɗin, okay, daga lokacin Pi Day 14 March da suka fitar zuwa 28 2025. Okay, wannan shine lokaci da suka ware. Sa'annan shi wannan domain ɗin wasu kan iya kasuwancin shi ta wani fuska daban. Misali, zaka iya zuwa suna wani kamfani da ka sani babba, zaka iya zuwa kai rijista da wannan sunan kamfanin nasa. Zuwa gaba maybe idan suna da buƙatan su ma su shigo wannan harka na Pi Network ɗin, so zaka iya sayar masa da wannan sunan wanda domain kai kaɗai ne ka mallake shi. So maybe ka siya akan Pi guda 10, so zuwa gaba kuma based on yanda kuka yi arrangement da shi, maybe ka ce he 5 Pi guda 5,000 zai siya wannan sunan. So kaga ka ci riba sosai. Ko kamar dai yadda ake yi a sauran traditional domain, akan iya zuwa a yi rijistan sunan a wani kamfani da kasancewa zuwa gaba za su nema wanda ba su da website. Okay, so duk lokacin da suka tashi za su gina wannan website ɗinsu, sun buƙaci wannan sunan, so system ɗin zai nuna musu cewa akwai wadda already ya mallaki wannan sunan. Okay, so idan kuma yana da buƙata, zai iya contacting ɗin shi wannan mai domain ɗin ya siyar masa. So haka zalika Pi Network ma, za ka iya zuwa ka duba wani kamfani babba, okay, da ya shahara yake kasuwanci, ka yi rijista da sunan exactly da yake Ok, ka biya Pi 10 zuwa gaba idan suna da sha'awar su shigo harkar Pi ecosystem, ok, a dama da su. So wannan sunan dole su siya a wurinka, ok, in har suna so da wannan sunan. So me ra'ayinku dangane da wannan Pi a domain ɗin? So ku rubuta mana a comment section. Sa'annan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗinka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.